Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan shafi namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma abubuwa da suka shafi nasihohi na addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu marratan saniya. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala tare da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Muna gode wa Allah ta damar da ya bamu don zama don ci gaba da gabatar muku da program na fassarar mafarki. A yau, kamar yadda aka saba, muna ɗauke da fassarar mafarkin faɗuwar haƙori, domin da yawa daga cikin mutane akwai wadda suke kiranmu su tambaye mu cewa mutum ya yi mafarki haƙorinsa ya faɗi, wani kuma zai ce ya yi mafarki haƙorin ya faɗi a hannunsa, wani ya faɗi a ƙasa, wani kuma mafarkin a aljihu, a haƙorin a aljihunsa ya faɗa, wani kuma akan cinyarsa. Kowa da irin tambayar da yake zuwa da ita, wanda insha Allahu rabbi yau muna fatan za mu hallale bayanin faɗuwar haƙori ɗin nan insha Allahu rabbi. Kamar yadda yake, akwai malamai da yawa masu fassara mafarki sun tafi akan cewa idan aka ce mutum ya yi mafarkin haƙorinsa ya faɗi, yanayin gwargwadon halayen mutane, yanayin gwargwadon fassarar da faɗuwar haƙori take zuwa musu. Shi faɗuwar haƙori ga mutumin da yake ana bin sa bashi, sai mafarkin gashi haƙorinsa ya faɗi. To shi wannan malamai sun ce idan har mutum ya yi mafarki haƙorinsa ya faɗi, to biyan bashin ne, idan bashin ya dame shi, bashin ne zai biya. Amma kai tsaye idan a yanayi ne na rayuwar ɗan adam, haƙware suna da wata ma'ana a mafarki gaba ɗayansu. Haƙware na saman baki suna nufin dangi ne na ɓangaren mahaifi. Haƙware kuma na ƙasa suna nufin dangi ne na ɓangaren mahaifiya. Wasu malaman kuma sun ce a wani ma'ana, ba a kowane mutum bane hakan yake faruwa. A wani haƙware na sama suna nufin cewa ‘yan uwansa ne maza, a haƙware na ƙasa kuma suna nufin ‘yan uwansa ne mata. Don haka kowane haƙori daga cikin haƙware yana da wata ma'ana da ya ƙunsa idan an gan shi ya faɗi. Don haka wasu malaman sun fassara idan har mutum ya ga haƙorinsa ya faɗi kuma haƙorin na sama ne, to suka ce wani ne daga cikin dangin mahaifinsa ko daga cikin ‘yan uwansa maza wani abu zai faru da shi. Abin amma ba lalle ne ya zama abu mai daɗi ba ne, in ma ya zama jinya ce, in ma ya zama wani ciwo zai ji, in ma kuma ya zama dai a saɓanin haka, wanda wasu malaman har suna ga rayuwa ma a iya rasa ta idan an ce faɗuwar haƙori ne, ma'ana wani zai iya zama wani ne zai rasu a danginsa. To amma dai wannan gabaki ɗaya abin da ake nuna mana, idan har mutum ya ga wani abu da yake nuni zuwa ga wata masifa za ta same shi a mafarki, to ana son ya yi maza-maza ya tafi zuwa ga roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye shi daga faɗawa wata masifa. Don haka idan har mutum ya ga haƙwaransa na ƙasa wani abu ya faru da su, misali ɗaya ya faɗo ko biyu sun faɗo, to gwargwado wasu ne daga dangin mahaifansa, daga dangin mahaifiyarsa wani abu zai same su, ko kuma wasu daga cikin ‘yan uwansa mata za su iya jin ciwo ko wata matsala za ta same su. To ana buƙatar mutum ya yi maza maza ya yi ƙoƙari wajen yin addu'a.
Na Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye, ma'ana an nuna masa ne don ya tsaya ya miƙe da yin addu'a. Don haka wannan mafarki kenan. Idan har mutum ya yi mafarkin haƙori ya faɗi, wannan shine gwargwadon yadda wasu malaman suke fassarawa cewa idan haƙori ya faɗi. Wanda kamar yadda muka faɗa, da yawa idan aka ce musu haƙorinsu ya faɗi, sai kaga sun shiga damuwa, sun shiga tashin hankali. Wanda mafarkin haƙori ɗin idan ya zama ya faɗi, ba wai iya wannan ma'anar da muka faɗa ba ne, yana da ma'anoni masu faɗi. Kamar yadda wasu malaman suke cewa, akwai al'imamun Nabulusi yana cewa a faɗuwar haƙori ga mutum a wuri wanda ya zama baka saba ganin kanka a ciki ba, ko kuma misali haƙorin kaga ya faɗi, sai ya zama ka nemi haƙorin ka rasa shi, to ana nuna maka cewa wannan faɗuwar haƙori da rasa shi wata matsala ne za ta faru da kai, sai ka yi ƙoƙari ka yi ta addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye ka. Sannan malamai sun ce haƙori idan ya faɗi, idan haƙorin da ya faɗi daga bakinka ƙasa ya je ya faɗi, to idan ka ɗauko shi ka riƙe, to ana nuna maka kana cikin wata damuwa ne, ko kuma za ka faɗa wata damuwa, amma tun da ka ɗauko haƙorin a ƙasa, damuwar ba za ta daɗe ba. Wadda kuma ya zama na cewar ya ga haƙorinsa ya faɗi, yana faɗuwa sai ya ga haƙorin ba a ƙasa ya faɗi ba, a hannunsa ya faɗi, ko haƙori biyu ne ko uku suka faɗi a hannunsa, shi wannan ba masifa ba ne, alheri ne, ga farin ciki ya kamata yi. Ana nuna masa cewa zai yi wata samuwa ne ta kuɗaɗe masu yawa. Idan kuma mutum ne da ya sabon aure, to ana nuna masa cewa in Allah ya yarda matarsa za ta samu ciki. In kuma mutum ne da ya zama matar tasa tana da ciki, to ana nuna masa cewa matar tasa za ta haifi ɗa namiji. In kuma mace ne ma haka ta yi mafarkin gata nan haƙorinta ya faɗi, to ita ma wannan idan ta kasance sabon aure ce ita, to lokacin da ta yi mafarkin a ce ba ta da ciki, to idan har ta yi mafarkin da tsakiyar dare ne, to ana nuna mata za a ɗan daɗe ba ta samu ciki ba. In kuma ta yi mafarkin irin dab da wayewar garin asuba ne, to ana nuna mata cewa kwana kaɗan ko tsakanin ɗan wani sati ɗaya ko kwanaki za ta samu ciki insha Allahu. In kuma mace ce mai ciki ta yi mafarkin haƙori, to ita haƙorinta ya faɗi, to wannan kuma ana nuna mata kai tsaye idan haƙorin a hannu ya faɗi, insha Allahu rabbi za ta haihu ne. In kuma mutum ne ya mafarkin ga haƙori ya faɗi, amma haƙorin da ya tashi bai faɗi a ƙasa ba, cinyarsa ya faɗi, ba ana nuna masa za a haifa masa yaro ne insha Allahu rabbi, shi ma sai ya yi farin ciki. Mutumin da kuma ya yi mafarkin haƙori ya faɗi masa, amma haƙorin da ya faɗi maimakon ya tafi ƙasa ko kuma ya faɗi a kan cinyarsa, sai ya zama haƙorin da ya tashi faɗuwa ya faɗi ne a cikin aljihunsa haka, to wannan ana nuna masa ya yi farin ciki, zai samu kuɗi. Don haka haƙori ɗin, kamar yadda muka faɗa, ba duk lokacin da ya zama mutum ya yi mafarkin haƙori ya faɗi ne yake damuwa ba. Don haka kuma again, idan mutum ya zama ya yi mafarkin haƙori, to haƙori ya faɗa a ƙasa ka gan shi ga shi nan ya faɗi ka gansu, ya fi alkhairi sama da a ce ka nemi haƙorin ka rasa bayan sun zube a ƙasa. Game idan sun zube a ƙasa kuma ka neme su ka rasa su, to wata matsala ne za ta same ka. Don haka mutum ya iya bakin ƙoƙari ya zama ya yi addu'a, saboda Allah subhanahu wa ta'ala duk yana nuna mana wannan abubuwa da za su faru ne. Wasu a ɓangaren wasu, idan haƙorinsu ya zube, mun faɗa, masifa ce za ta same su ko ta samu wani a cikin danginsu. Wani kuma idan ɗan kasuwa ne ya sai kaya ba da daɗewa ba ko yana harka, sai mafarkin gashi nan haƙori ya faɗi masa, to shi wannan riba ce zai samu mai yawa idan har ya ga haƙorin ba ƙasa ya faɗi ba, a hannunsa ya faɗi ko a aljihunsa. Amma idan ya ga haƙori ya faɗi a ƙasa, duk da yake wasu malaman suna ga in ƙasan ya faɗi ma, idan wani ɗan kasuwa ne Zai zama riba zai samu, amma mafi yawa gaskiya sun tafi akan cewa idan haƙori ya faɗi ƙasa ba riba ba ne, asara za a yi. In ɗan kasuwa ne ya ga haƙwaransa sun zube a ƙasa, to ya sani zai yi asara, ana nuna masa ya addu'a don samun kiyayuwa daga wannan matsala. In kuma aka ce sun faɗi kamar yadda muka faɗa aljihu ko kuma kan cinya, to mutum ya yi alhamdu, ya yi ta godiya ga Allah, ya yi sadaka, in Allah ya yarda wani alheri ne zai same shi. A haƙori a mafarki, idan na mai damuwa ne, ya ga haƙwaransa, ya kwanta cikin wata damuwa sai mafarki haƙwaransa ga sunan sun zube, to shi kuma wannan ana nuna masa cewa wani abin amfani ne zai same shi. In kuma ya zama na cewar mutum ne da yake cikin jin daɗin rayuwa da kuma ya mafarki haƙwaransa sun zube, to ana nuna masa wani hanya ta amfaninsa za ta samu matsala, sai ya iya bakin ƙoƙari ya zama ya mai da hankali wajen kada ya zama wannan matsala ta dawwama a rayuwarsa. Don haka idan mutum har ya zama yana tunanin irin wannan abu sai kuma matsala ta zo ta same shi, to ya iya bakin ƙoƙari ya yi ta addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya raba shi da ita. Mutumin da kuma ya mafarki shi a gashi nan bai da wata damuwa, kawai yana rayuwarsa normal, sai mafarkin faduwar haƙori, a wannan ya yi addu'a. Idan kuma domin addu'ar da muka ce ya yi, zai iya yiwuwa addu'ar ta zama zai rabu da wata damuwa ne, shine wannan zubewar haƙorin. Wani kuma zai zama a lokacin ne ma zai shige ta. Amma dai mafi yawa faduwar haƙori ɗin gaskiya in a ƙasa ya zube bai cika zama alkhairi ba. Amma idan har ya zama na cewar a jikin mutum ya faɗi ko a hannu, babu matsala. Don haka wasu malaman suna ganin a haƙori na sama, idan mutum ya ga haƙwaransa na sama sun faɗi, misali a ce haƙwaransa na sama gabaki ɗaya sun zube amma na ƙasa suna nan, to wannan ana nuna masa shi wannan zai yi doguwar rayuwa ne, har ma ba mamaki wasu da yawa daga cikin danginsa su rasu su bashi a halin yana raye. Ma'ana dangin babansa da yawa za su ƙare su bashi, shi Allah zai masa doguwar rayuwa, zai masa rahama da doguwar rayuwa, wanda kun san Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a khairun nasi man tsala umruhu wa hasuna amaluhu, wanda mafi alkhairi a cikin mutane shine wanda rayuwarsa ta yi tsayi kuma aikinsa ya zama mai kyau. Sannan mutumin da ya mafarki fiƙoƙinsa shi kuma sun faɗi, mun sani cewa ai fiƙa suna daga cikin haƙware manya-manya a cikin baki, wanda kamar duk abin da ya gagara su kake sawa. To idan mutum ya mafarkin fiƙa saɗe ta faɗi, wannan ana nuna masa ya ta addu'a, wata matsala za ta faru da wani babba a cikin danginsu, irin wanda ya zama shine mai tsaya musu akan al'amura, ko kuma wata matsala za ta samu mahaifinsu mai gidansu, jagoran gida. Don haka ana nuna masa ya zama ya yi ta haƙuri, ya yi ta ƙoƙari, ya zama yana addu'a. Mutumin da kuma ya zama mutane suna ƙoƙarin su cuce shi, sai mafarkin shi ma ga shi don a fiƙa saɗe ta faɗi, to ana nuna masa wai wannan ba shi da dabara. Allah yana nuna masa ya samu ya zama ya yi wayo, ya yi dabara don kada wasu su cuce shi, domin akwai wanda suke ƙoƙarin shirya hikimar da za su yi su cuce shi. Don haka sai ya iya bakin ƙoƙari ya zama ya yi ƙoƙari ya kiyayu daga wannan matsala. Wasu kuma sun fassara cewa idan aka ce haƙori na sama ya faɗi ga mutumin da yake da abokanai, haka irin abokanai ya tara mutane, yana mu'amala da wannan, yana mu'amala da wannan, to ana nuna masa ya iya bakin ƙoƙari wajen kula da wa'inda yake abokantaka da su. Wasu su suna ƙoƙarin shirya yadda za su yi su cutar da shi, wanda wannan kai tsaye abu ne wadda ake buƙatar mutum ya zama ya ba da kularsa, ya samu kiyayuwa a ciki a daidai wannan lokaci da ya gani. Sannan al'imamun Nabulusi ya ce idan ya zama na cewar haƙori Na ƙasa mutum ya ga sun zube, to shi kuma wannan kai tsaye ana nuna masa cewa wata jinya ce mai ɗan tsanani haka, wanda za ta samu wasu daga ɓangarensa ko kuma shi kansa, musamman ma idan har ya zama cewar yana da dangi da yawa, to wadda suke kusa-kusa da shi na ɓangaren mahaifiyarsa matsala za ta iya samun su. To don haka sai iya bakin ƙoƙari ya zama ya samu addu'a da zai dinga yi. Fiƙa kuma idan ta ƙasa ne, ta bambanta da ta sama. Idan fiƙa ta ƙasa ta samu matsala ta faɗi, to wannan kuma ana nuna masa cewa mahaifiyarsa ko kakarsa ta wajen uwa wata jinya za ta iya samunta ko wata matsala ta rayuwa haka, ana buƙatar addu'a daga gurinsa. Ya iya bakin ƙoƙari ya musu addu'a saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zama ya magance wannan matsala. Akwai mutumin da kuma shi ya yanke zumunci ne, baya zuwa gun danginsa, baya mu'amala da danginsa, baya ziyara. To idan yayi mafarki haƙwaransa na sama sun zube, to ana mara gargaɗi ne wai ya iya bakin ƙoƙari ya koma ya sadar da zumuncin danginsa na uba. Mutumin da kuma ya ga haƙwaransa na ƙasa sun zube a wani kenan wanda baya sadar da zumunci, shi idan ya ga haƙwaransa sun zube, to ana nuna masa cewa kai tsaye ya yanke zumunci ma danginsa na ɓangaren mahaifiyarsa, ya yi ƙoƙari ya zama ya samu kulawa da su, ya dinga zuwa yana ziyartar su. In Allah ya yarda wannan matsala za ta zama ta kauce. Shi ko mutumin da bashi ya yi masa kamu mai ƙarfi, bashi ya dame shi, to wannan shi kuma abin da ake buƙata shine ya iya bakin ƙoƙari ya gane cewa faɗuwar haƙori a gunsa daidaiton wannan bashin ne. In kuma mutum shi yake bin bashin, ba shi ake bi ba, sai ya ga haƙwaran wancan wanda yake bin sa bashin ya zube, to ana nuna masa wancan ɗin zai yi ƙoƙari wajen biyan sa bashinsa, sai iya bakin ƙoƙari. Wannan haƙori ɗaya kenan, haƙori ɗaya idan shi ya faɗi shine biyan bashi, ba haƙware da yawa ba. Kamar yadda ɗazu mun faɗa cewa idan mace mai ciki ko mai gida wanda ya sabon aure mafarkin haƙorinsa ɗaya ya faɗi, shi kuma wannan ana nuna masa cewa insha Allahumma rabbi za a haifa masa ɗa namiji ne, don haka sai ya ci gaba da addu'a insha Allahu. Wannan a fassarar mafarkin haƙori kenan a taƙaice. Wadda duk ya zama ya yi mafarkin haƙori ɗin ya faɗi, to sai ya iya bakin ƙoƙari ya bibi wannan channel namu na Darul Fikir TV. Kuma kada ku manta, saboda nuna kuna jin daɗi na abubuwan da muke gabatar muku, kada a manta a yi share, a mana sharing, a yi mana liking, sai a yi mana subscribing da kuma comment na godiyar ku muna buƙata, domin in mun ga an yi godiya ɗin muna jin daɗi. Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.